Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 47. Baban Safiya shi ma cikin fara'ar da ke wadatuwa saman fuskarsa yake cewa da Abba, Malam Salman, ka ganni kwatsam ko? To ya za a yi, zuwa ya zamar mana dole. Wallahi fa, kar da ka ce min tare kake da waɗannan bayan Allah. Baban Safiya ya ce tare muke da su, da yake ni uzuri ya ɗan riƙe ni a hanya shine na ce su ƙaraso kawai. Tafiyar aitawa ce ma gaba ɗaya. Nake ce musu ai gida muka nufa su isa kamun na ƙaraso. Baban Safiya ya nemi waje ya zauna yana magana da jama'arsa. Yayin da Abba ya shiga daga cikin gida yana kiran sunan Ummani a hankali saboda ana iya jiyo maganar tsakar gida daga soro. Ummani kuwa na kicin a lokacin ta rafka tagumi tana jinsa ta taso da sauri tana buɗa masa hannu alamun ya ake ciki. To ba na ce ba, amma dai sun ce lafiya lau alkhairi ya kawo su. Dan tafiyar ma kin ga har da Alhaji Babangida. Alhaji Babangida dai. Baban yarinyar nan ƙawar Sa'ida mana, ba na sunanta nan, yawa Safiya. Ummani ta sauke nauyayyen numfashi da cewar oh har na samu Sa'ida, amma da hankalina duk ya tashi. Ina ta tunanin me zai kawo mana sojoji wajenka, don wallahi har na fara zargin ko matsalar rumfan nan ce ta tashi. Yanayin fuskan Abban gata nan dai ya ce samu faranti ki zubo lemu da ruwa. Ummani ta koma kicin ta ɗauko farantai guda biyu, shi kuma Abba ya shiga ɗakin Sa'ida inda firij ke aje ya kwaso kunun aya da ruwa. Yasmin ta shigo, Abban ya bata faranti ɗaya ce ta kai wa baƙin waje. Ummani kuma na cewa da shi, to aka kai musu da waɗancan kofunan roba kuwa? Da dai an bar musu a jarakuna. Ko na aika Yusra ta bata kofunan tangaran ɗinta. Bar shi aika musu hakan, ai sun san inda suka zo ko? To shikenan, Allah sa kairan ɗin da gaske. Ta faɗa tana bin bayan Abba da kallo har ya fice. Kafin ta shiga daga cikin ɗaki tana cewa bari ta kira Sa'ida ta faɗa mata ko za ta siyo kofunan 'yan gayu a hanya saboda zuwan bayan baƙi irin haka. Ranar nan ma haka ta zo da ma'aikatan asibitin su duk sai ta ji kunya saboda irin farantan da aka zubo musu abinci. To da yake dai baka kunya da matsayin da Allah ya aje ka. Abba ya zauna suna ƙara gaisawa da juna. Bayan an taɓa hira tsakanin Abba da baban Safiya sai Alhaji Siraja ke cewa, "Tun baban gida, ka yi masa bayanin me ke tafe da mu ko?" Baban Safiya na jijjiga kai ya ce ƙwarai haka ne, ba ma biyo wa hirar nan da ba za ta ƙare ba. Zumunci ya yi ƙaranci, wai dan ma dai Allah ya haɗa kan 'ya'yan namu suna ta nasu zumuncin. Abba ya ce wallahi fa alhajin Allah, da sai a wuce shekaru masu yawan gaske ma ba a gaisa ba ko ta wayar. Zumuncin zamanin nan sai addu'a, sai mutum ya yi da gaske fa zai samu ladansa. Baban Safiya ya numfasa kana ya dubi Abba yana yi masa nuni da babban mutumin da ke tsakiya mai cikar kamala da dattako. Wanda Abba zai iya cewa dama tun zuwansa ya ji mutumin ya cika wurin da haibarsa. Kuma yana da tabbacin ƙamshinsa ne ya gauraye dukkan wajen tun daga ƙofar gida har cikin gida. A hankali baban Safiya ya ce Malam Salman, wannan shine Mejo Sadiq Oluwa Ibrahim. Yayar matata ne uwa ɗaya uba ɗaya, domin auren sa ma na karɓi auren ƙanwarsa. Na kusa da shi kuma kusan mahaifi ne a wurinmu, sunansa Kaftin Adebisi Oluwa. Waɗannan kuma duk da kake gani abokai ne sai wancan. Ya faɗa yana nuni ma Abba da na kusa da shi ya ce, shi ƙani ne a wajen Mejo, sunansa Alhaji Mukutar Oluwa. Abba yana ƙara rissanar da kai ya ce, to masha Allah, madalla dukkaninku ina ƙara yi muku maraba. A yi haƙuri dai da irin wajen da aka samu. Kaftin Adebisi ya ce, aha ba dai, ai mu ma duk irin namu muhallin kenan. Baban Safiya ya ƙara cewa to Malam Salman, abin da yake tafe da mu muhimmi abu ne gaskiya. Magana ce babba, kuma alkhairi ne ya kawo mu gare ka. Sai dai bamu san a yadda za a karɓi al'amarin ba, duba da cewa mun sake dawowa ne a karo na biyu da buƙata iri ɗaya. Amma a wannan karan muna fatan samun karɓuwa ta yinmu, saɓanin baya da bamu samu karɓuwa ba. Abba ya ce to alhajin Allah a ɗan warware ni mana ai an saka ni a duhu. Ya faɗa haƙoransa a waje, fuskarsa washe da fara'a. Mejo Sadiq wato sa, kamar yadda 'ya'yansa ke kiransa ya yi nisa tare da numfasawa. Yana daɗa kallon fuskar Abba da ke kama da ta Sa'ida sak, wadda ya gani a cikin jirgi ranar da za su kai ta makaranta. Kafin ya fara magana a cikin birkitacciyar Hausarsa ta Yarabawa ya ce, Malam Salman, mun zo wurinka ne a dalilin yarona. Wato dai mun zo nema masa auren 'yarka da gani yana so. Idan ba riga da an tsayar mata da mijin aure ba, shi yana da buƙatar aurenta. Auren nan kusa ba tare da an ja lokaci ba. Abba ya ɗaga kai a karo na biyu, ya wa Mejo kallo na ƙuralla. Sai kawai ya ji kwarjinin mutumin ya dake shi, haka kuma nauyinsa ya kama shi. Ya yi saurin ɗauke ƙwayar idonsa a kansa yana mai ƙara sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, ina sauraron ka ranka shi daɗe.
Mejo ya ci gaba da cewa my son Salim na ɗaya daga cikin manema auren ‘yarka a shekarun baya masu yawa da suka wuce. To kuma sai Ubangiji ya ƙadarta cewa ba za ta zama matarsa ba a wancan lokacin. Shi ne a wannan karin ya turo mu gare ku da ƙoƙon bararsa ya ce a taimaka masa idan har wani bai riga shi ba. Kan Abba ya ɗaure kafin ya kalli baban Safiya ya ce, Alhajin Allah, ni ai har yanzu na kasa shaida ɗan namu da kuke magana a kai. Baban Safiya ya ce, eh to, da yake wancan karan ba mu ne muka zo da gaskiya. Ba mu ne muka zo ba gaskiya. Amma ai ba za ka mance yaron da ya kawo kuɗin aure daga baya kuma aka karɓa da cewar ba zai iya jiran yarinyar ta kammala karatun da aka ce masa ba. Wanda kuma hakan ta faru ne duk da ba son ran zukatan kowa ba, musamman shi yaron. Abba ya ƙayataccen murmushi ya ce, na tuna, na tuna hakan. To amma shi da ya yi wancan magana a lokacin baya ai ce nake an wuce babin. Sai ya yi shiru kamar yadda duk su ma suka yi shiru suna kallon sa. Zuciyar Mejo cike da fargaba da zillumin kar su ƙi amsar tayin nasu, don shi kansa ya kwaɗaitu wa ɗansa auren Sa'ida. A lokacin ne kuma aka yi kiran sallar magariba. Don haka duk suka miƙe, Abba ya shiga gida, Umma ne ta zuba ruwa a buta guda biyu ta bashi ya fita da ita. Ta aika Yasmin wurin Umman su Hindatu ta aro buta aka ƙara musu kafin Abba ya dawo ya karɓa musu sallaya. Ita dai Umma ni ganin yanayinsa na yadda ya sanyi kamar jikinsa ya mutu sai duk ta shiga damuwa da fargaba. Tana ta yi masa magana ma bai tsaya ya saurare ta ba. Don haka da sauri ta ɗauka waya ta kira Yashik ta ce idan yana gida ya sauri ya leƙo gidan. Ko a wajen sallah ma babu yanda ba a yi ba. Akan wani cikinsu ya ja sallar suka dage masa akan lallai shi abban shi zai ja su. Haka ya ja su sallar, bayan sun idar kuma suka koma sauran suka zauna. Abba ya amsa fitila a cikin gida ya saka musu a sauran saboda yanayin duhu a lokacin. Bayan zaman nasa Alhaji Mukutar ya ce, Malam Salman, na san kana tunani ne akan abin da ya faru a baya ko? To idan wannan ne kar ka damu. Wallahi tallahi ko a baya Salim ba ya janye maganar aurensa da ‘yarku ba ne saboda dalilin da aka faɗa. Hasali ma danne zuciyarsa ya yi haƙura a babu yanda zai yi saboda nuna masa da ta yi ba ta son sa. Shi kuma ba zai iya auren macen da ba ta son sa ba. Yana ganin idan ya nace aka yi auren zaman ba zai yi musu daɗi ba. Saboda wannan dalili ne a lokacin ya so ya zame. Shi ne ya zo ya same ni muka yi magana na faɗa muku duk yadda suka yi da yarinyar har ma ya fahimci akwai wanda ita take so ɗin. Amma bai karɓi kuɗinsa don ya wulaƙanci ko tozarci ba. Kuma hatta maganar da aka yi a lokacin na cewa ya samu wata matar, wallahi a lokacin babu wani zancen. An yi hakan ne duk don samun mafita. Abba ya sake jinjina kai kafin ya ce, to da wancan da wannan da wannan kuma dan wannan. Dan bayanin da kamin yanzu shine nake son na tambaya. Sai dai duk da haka akwai wani hanzari ba gudu ba. ‘Yata ba budurwa ba ce yanzu, bazawara ce. Wataƙila kuma bai san da hakan ba ne. Baban su Nafisa ya ce, ya sani Malam Salman, ya san komai. Sannan shi ma ɗin ba wai saurayi ba ne da aurensa, bayan aure ma har da arzikin ‘ya'ya uku. Abba ya shiru yana nazarin kalaman nasu. Ba zan ƙi tayinsu ba, domin shi kansa ko a wancan lokacin Salim ya kwanta masa a rai. Ya fi gamsuwa da shi fiye da duk waɗanda suka zo neman auren Sa'ida. Shi yasa ko a lokacin ya yarda ya amince aka karɓi kuɗinsa bisa sharaɗin da ya gindaya na cewar sai ta kammala makaranta. Kuma ko a sanda suka zo karɓar kuɗinsu bai ji daɗi ba fiye da adadin kalmomin baki. Ba wai rashin jin daɗi na sun wulaƙanta su ba kan karɓar kuɗin ba. A'a, rashin jin daɗin ‘yarsa ta rasa yaron kirki, yaro mai nagarta kamar Salim. Ya ga haƙiƙanin soyayyar ‘yarsa a ƙwayar idon yaron. Haka ya tsinci raunin rasa ta a muryarsa. Kuma ya gamsu 100% da irin shaidun da mutane suka yi a kansa. Ba tare da sanin iyalinsa da kowa ba, ya ɗauki ƙafa ya je har ganin Anambra State domin ya yi kyakkyawan bincike akan yaron da iyayensa, kuma duk suka samu shaida mai kyau. Dama tsoronsa ɗaya, ba wa ƙabila auren ‘yarsa. To a lokacin da a ce shi irin mahaifin da ke tilasta wa ɗiyansa ne abin da yake so, ko da ba sa so, to da la shakka sai Sa'ida ta auri wani, da la shakka Sa'ida bata isa ta auri wani namijin ba bayan Salim. To sai dai babu yanda zai yi, shi uba ne mai son farin cikin 'ya'yansa kuma mai son dukkan abin da suke so, ko da shi baya so, in har wannan abin bai kauce wa shari'ar musulunci ba. A yanzu tarin tambayoyi ne a ransa, to amma zai bar su a bincikensa ya ba shi amsa. Akwai dai damuwa da fargaba a tare da shi. Mejo ya katse tunaninsa cikin magana mai taushi irin ta daddakon dattijan arziki ya ce, Malam Salman, Safiya ita ta tabbatar mana da babu maganan wani akan yarka. Bisa wannan dalilin mu ma muka ga ya kamata mu yi gaggawan zuwa kar mu makara. Kuma ni da kaina ina baka tabbacin insha Allahu my son Salim Ba zai ba mu kunya ba. Zai kula da ‘yarka, ba zai ci mutuncinta ba. Yaƙini nake baka akan hakan saboda na san waye yaro na. Da irin waɗannan maganganun Mejo ya ƙarfafa wa Abba gwiwa, wanda har Abba ya dinka jin zuciyarsa na buɗewa da yarda gami da farin ciki. Sai dai ba zai zama mai fatan lamarin ya kasance ba har sai ya yi istikara ya kuma sa Sa'ida ta yi istikara ita ma. Abba ya yi nisa sannan a hankali ya fara magana da cewa, "Tom, ni babu abin da zan ce sai Allah ya zaɓa mafi alkhairi wa yaran namu. Sannan kamar yadda na faɗa muku ne, ‘'yata ba budurwa ba ce, bazawara ce. Saboda haka ni ban da hurumin da zan mata zaɓi kai tsaye, domin kuwa shari'a ta ba ta damar yi wa kanta zaɓi." Alhaji Muktar ya jijjiga kai da cewa, "Wannan haka yake Malam Salman, magana ce mai kyau kai." Abba ya sake cewa, "To madalla, saboda haka ku faɗa masa cewa ya zo ya fara samuna, domin ina da buƙatar na gana da shi kamin na ba sa damar ganawa da ita 'yar tawa su sasanta kansu." Mejo shi ya fara cewa, "To shikenan, zai zo ɗin insha Allahu, muna godiya." Gaba ɗayansu kuma sai suka shiga yi ma juna godiya kamin su yi sallama su miƙe su tafi. Abba ya shiga ciki ya karɓo leda wurin Umma ne ya zo ya kwashe kunun ayar da ruwan da ya zuba musu a cikin faranti, aka raka su da shi har mota a leda. Kamar yadda suka ji daɗi suke ta godiya da irin karamawar da Abba ya musu, haka shi ma ɗin yake ta godiya a gare su. Bayan tafiyarsu ya wuce masallaci, bai dawo cikin gida ba sai da ya yi sallar isha. Ya shigo a lokacin Umma na daga ciki tana lazimi. Ya yi ɗakin nata ya zauna daga bakin gado, kuma zuwan nasa ya sa Umma ni idda lazumin nata tare da juyawa ta fuskance shi tana nazarin yanayin fuskarsa kamun ta ce, "Abba, lafiya dai ko?" Abba na duban labulen ɗakin kamar mai son karanta wani abu a jikinsa ya ce da ita, "Eh, lafiyar za mu ce." Furucin nasa ya sa gaban ta faɗuwa. Ta ɗaga hijabinta ta cire tana aje carbi ta tashi daga kan dardumar ta dawo kusa da shi ta zauna. "Wani abu ne ya faru? Shi Alhaji baban gidan me ya kawo shi kuma mene haɗinsa da sun mutanen?" Ganin duk ta ruɗe, Abba ya murmushi yana mai ɗora ƙafarsa ɗaya akan gado ya fuskance ta. Fuskar ta ya shafo tare da cewa, "Kwantar da hankalinki matata ta kaina. Sa'adatin Salmanu ba komai ya kawo su ba face alkhairi." Ummani ta sauke doguwa ajiyar zuciya tana karayar da kai kamun ta ce, "Yanzu na ji batu. Amma da hankali na gaba ɗaya a tashe yake. Wallahi ka gani tun ɗazu na zaune nake ta faɗa wa Allah. To alhamdulillah tunda ba wata matsala ba ce, amma me ya kawo su ɗin?" Zuwan nasa akan Sa'ida ne. Cikin mamaki Ummani ta ce, "Sa'ida kuma? Na shiga duhu, me ya faru da Sa'idan?" "Kin ga samu nutsuwa dan Allah, zuwa suka yi da batun aurenta." Bai ƙarasa ba ta katse shi, "Kamar ya ban gane ba. Shi Alhaji baban gidan ya zo maka da wannan zancen kuma ka tsaya sauraron sa? Ya manta mahaifin ƙawarta ne shi? Ko kuwa ya manta akwai aminta tsakanin matarsa da ni? To banda ma mutuwar zuciya, ina shi ina zuwa neman auren Sa'ida fi sabilillahi. Kuma bai ji kunyar ka ba ma yayi maka wannan bayanin?" Ta yi maganar cikin firgicin da ya bayyana a muryarta zuwa ƙwayar idonta da ta fito waje. Wannan yanayin nata da kuma maganar tata sai ya ba Abba dariya. Ai faran Ummani ya ɓaci, ta miƙe tana faɗin, "Dariya ma na baka kenan? To ba zai yiwu ba wallahi. Yanda ya zo ya tafi ya tafi kenan, babu wani aure tsakaninsa da Sa'ida, hauka ake yi?" Abba ya ce, "To idan Allah ya kadarta faruwan hakan fa? Kuma ina ga ai ba haramun ba ne dan ya aure ta. Allah ma ba zai kadarta hakan ba, Ubangiji ya san daidai ai. Kuma ni ma ai ban ce hurumi na ba ne. Sai dai ai akwai duba a lamarin. Kuma ya ce ko ka faɗa masa babu wani wurin shiga ta sako?" Abba na yin wata dariya ganin duk ta yi kicin kicin ya ce, "A'a, na dai ce masa ya dawo gobe ya ganta. Tunda ya ce yana so a bashi dama ya shiga jerin zaurawan nata ya fara kafa gwamnatin sa da wuri." Ummani ta yi wani lakato tana duban sa kamun ta ce, "Amma kuwa banda na san waye mijina, wallahi sai in ce mutumin nan siye kai da kuɗi. Yanzu tsakani da Allah sai ka bar baban gida ya auri yarka? Kenan kai ma a wannan shekarun naka tsofe tsofe zaka iya zuwa neman auren ƙaramin yarinya yar cikin ka kusan ta nawa? Ko da yake za mu ce ta dadda mu je ai." Abba ya buɗe baki da mamaki ƙarara yana duban ta yadda duk ta mayar da maganar da gaske. "Ka saki baki kana kallo na. To ni dai ba da ni za a yi wannan zaluncin ba. Yarinya ta da sauran ƙuruciyanta don tana bazawara ba zai yi alaƙaƙa mata auren tsoho ba. Daga nan har Hisba wallahi. Mene wani baban gida? Daga ya ɗan taimaka mana sai ya wani kwaso kafafunsa na marasa kunya ce ya zo neman auren 'yar cikinsa?" Abba ya ce, "Baban gida kai tsaye ma babu alhajin? Yo wani alhaji bayan ya zubar da girmansa? Neman auren 'yar cikinsa fa ya zo yi. Kuma daɗin abun kunyar ma wai aminiyar 'yarsa. Wani irin rashin kunya ne?" Ganin fata hakikanci har tana ɗaukan fushi da shi sai mita take yi ya ce, "Kin ga.
Ke biki tsaya kin gama jin bayanin da zan miki ba, kawai kika hau kan wata magana ta daban. Aure faɗansu suka zo nemawa ba kansa ba. Ƙyam Umma ne ta tsaya ta ƙyafta ido. Kamun kuma ta tsaye da ƙyafta idon a hankali ta ce ɗansa. Sai kuma ta dawo ta zauna tana cewa kar dai ka ce min yaron nan Khalid mai hankali. Ka san 'ya'yansa maza biyu ne, ɗayan kurma ɗayan kuma shine lafiyayye. Abba ya ce to ai ba ma a nasa 'ya'yan ba ne. Ɗan yayarsa ne, yaron nan Salim da suka nemi aurenta tun tana budurwa. Umma ni ta ware ido a kansa, kwakwalwarta na auna maganarsa kamun ta ce wai kana nufin yaron nan da ya kawo kuɗi suka dawo suka karɓa? Abba ya jinjina kai yana faɗin ƙwarai shi fa. Abba sojan nan fa da kace min babba ne da gwamnatin tarayya yake aiki. Shi dai sa'a. Na Abba ya shiga bata labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da su baban Safiya. Umma ni bata jira ƙarshen zancen ba ta ranga da guda a hankali. Ta ɗaga hannu sama tana faɗin Allah gatan bawansa, Allah mun gode maka, Allah maji roƙon bawa. Bakin Abba buɗe yake kallonta, mamaki sosai ya kama shi. Kar dai abin da ke ransa ne a ranta ita ma. Kawai sai ji yayi tana ƙara faɗin bayan wuya sai daɗi, kuma wani hanin ga Allah baiwa ne. Rabo daga sarkin da baya zalunci. Bijahi Rasulullahi wannan yaron alkhairin Sa'ida ne. Abba ya ce to ke wai kin san yaron ne ma da kike ta farin ciki haka? A baya ba zan yi farin ciki ba. Ɗan gidan manyan mutane fa. To ni dai wallahi ba don kuɗi ko matsayi ba. Zaɓin Allah nake ta nema yarinyar nan kuma ina da yaƙinin Salim shine Allah ya zaɓo mana. Domin kuwa tunda ta fito zaurawa ke ta sintiri a kanta. Ban ji ina ta farin ciki da zuwan wani ko jin sha'awar ta ƙara yin wani auren ba sai da wannan batu ya afko. Ta yi maganar baki duka a buɗe kamar zai yage saboda murna. Yanzu a wace matsaya kuka kwana da su? Na san halinka, Allah sa su ma ba cewa kai su kama gabansu ba. Dan ni dai ban sani ba abu ko kwaɗa Sa'ida za mu yi mu ci nan gaba. Ka ƙi ba kowa dama? Ya murmushi yana cewa ba haka ne ba sa'a. Aurenta na baya ne har yanzu abin da ya faru da bai gushe min a kaina ba. Shi yasa nake ta jin tsoron ban san da wanne zan kuma haɗa ta ba. To ya za a yi? Na faɗa maka ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Addu'a za mu yi mata. Allah ya bata wanda ya fi wancan. To yanzu dai na ce musu turan yaron ya same ni zuwa jibi idan Allah ya kai mu saboda bana so a saka wasa a lamarin. Sai dai ita ɗin ba mu sani ba ko za ta amince. Kai rabu da ita. Yanzu ai ba shashasha ba ce da hankalinta ta san inda ke mata ciwo. A bayan ma ƙuruciya ce ta hana ta gane wanda ya kamata ta aura. A ɗaya ɓangaren, Maman Nana ni zan wuce. Na faɗa a sa'ilin da nake ɗaukan jakata ya ƙarama na riƙe a hannu. Maman Nana ta ce min to sista Sa'ida, Allah ya kai mu. Ki gaida gida ki gaida su umma ne. Na amsa mata yayin da Khadija ke tsokana ta da cewa wai ki dan Allah ko ki dan gwada solidarity wata ran ki zo ki ce za ki kwana. Ina murmushi na ce to madam, in dai za ki bar min albashinki na watanni 2 ni kuma zan dinga kwaɗawa har da aikinki. Eh lalle da yake ni bani son kuɗin ko? Ina dariya kamar yadda kowa ya nace a'a. To ke fa kin je Saudiya, ni kuma so nake na yi na kwashe iyayena na kai su su sauke farali. Kin ga idan na sami yar tati yar 380,000 ɗin nan duk wata ai tuni za su je umara. Maman Nana ta ce to Allah dai ya cika buri. Ki yi maza kin ga umma ni ta bani amanar ki yau kin yi dare da yawa. Na ce da ita wallahi fa kin ga yaya Imam ɗin ma har yanzu bai kira ni ba. Ɗazu ya kira na ce masa dakta ya ce in tsaya saboda waccan matar da aka yi operation to kin ga kuma tunani yake ba mu gama ba ina ga shi yasa bai kira ni ba har yanzu. To ki kira shi mana. Na ɗan karayar da wuya ina cewa wallahi maman Nana bana son takura mishi. Komai yake yanzu hankalinsa na kaina. Abba ne ma ya ƙi ya bari nake komawa ni ɗaya. Ban ga wani abu a ciki ba. Suka haɗa baki wurin cewa gata ne suka miki Sa'ida. Mace 'yar tsoro ce sai da kulawa. Ki gode wa Allah da ya baki iyayen ma da har suke son ya ido a kanki irin haka. To bari na je. Ni na manta ma daga yau na yi off, ni da shigowa sai Laraba. Khadija da tsokana ta ce dama kullum ana baki na goron albashi ai dole kike son zuwa aiki kullum kullum. Sauran fiye wata ɗin da ke hannuna na jefa mata. Da haka na fito daga nursing station ɗin. Metron na zaune muka yi sallama da ita. Har na fito compound ɗin asibiti sai ga ta ta biyo ni tana kwala min kira da cewa kin ga ajiyar ki kin mance ni ma zan manta kuma. Sauri nake ta yi ne kin ga ƙarfe 9 ta kawo kai na gode. Wasu hulunan sanyi ne da safuna Sista Hauwa ke siyarwa daga Toki aka kawo mata su. Shine na siya mana ni da Umma ni da Safiya. Da yake safunan ma har da na maza sai na siya har Abba da kaka.
Ina tafi zuciyata na ta tunanin in kira ya Imam ko na ƙyale shi. Har dai na fito bakin gate. Tunda bai kira ni ba na tabbata ni babban uzurin ne ya riƙe shi. Iyaka ƙoƙari suna yi a kaina. Abba zai rako ni kullum, sai mun ci rabin hanya yake komawa. In dai kuma na yi evening to ya saka wa yayyuna duty, idan wannan ya ɗauko ni yau, gobe wannan ne zai ɗauko ni. Ina tsaye bakin gate na buɗe jaka ina laluban wayata sai na ji gate man na ce min na matsa za a wuce. Na yi gefe ce nake ma ko dakta ne zai tafi, sai na ga ba motarsa ba ce. Na ɗaga waya na kira yaya Imam, ya ce kin gani na taho, mashin ɗin nawa ya samu matsala, yanzu haka ina wurin masu gyara. Ki yi haƙuri ga ni nan zuwa, kin ji? Na ce da shi to yaya, kana ta wajen ina? Na gaji ne wallahi, yunwa nake ji. Zan taho yanzu, yi haƙuri. Na kashe wayar ina sanyawa a jaka. Na fara tafiya ta ni ɗaya cikin tsoron da ya fara kama ni. Kafin na gama fita a layin Allah ya taimake ni na samu mai adaidaita sahu, na kuwa yi saurin tsayar da shi. Na faɗa masa inda zai kai ni. Ya ce na bayar da 800. Na shiga ina faɗin Allah ya sauke mu lafiya. Ban manta da addu'a zaman cikin mota ba. A ƙoƙarinsa na tayar da babur ɗin motar da ke gefen mu ta yi masa hon. Na ɗan leƙa na kalla sai na ga motar ɗazu ce da ta fito daga asibiti. Mutumin da ke cikin motar ya fito ya ƙaraso yana cewa da mai adaidaita sahun ina kai? Ya ce masa cikin gari na yi, can wajen gidan sarki. Ok, to ni ma can ɗin na yi, mota na kaga ta samu matsala. Samun bakanike yanzu zai zame min aiki. Na ɗan saci ido na kalle shi jin yadda yake hausar gwari. Ƙananan kaya ne jikinsa, blue ɗin riga mai dogon hannu da baƙin wando. Ya sa baƙin gilashi da face mask da san ba za ka gane fuskarsa ba. Zubinsa ma ba na Hausawa ba ne duk da fuskarsa a ɓoye take. Zan fito ya fara shiga sai na ji ya ce no, shige daga ciki. Na matsa ciki ya shigo. Ƙamshin turaren sa ya daki hanci na sai na ji zuciyata ta motsa. Kuma ban aune ba na tsinci gabana na faɗuwa sosai. Yatsun hannuna har na ji suna rawa. Sai da muka yi nisa sosai a tafiya kana na kira ya Imam na ce masa ba sai ya je ba, na taho. Ya gama min faɗansa ya kashe wayar. Ni dai na yi ta mamakin mutumin nan ganin bai sauka ba duk da cewa bai faɗi inda za a kai shi ba. Muna tafa mai a daidaita sauri ke daɗa tambayarsa ya ce masa no worry, mu je kawai, idan an zo inda zai sauka zai faɗa masa. Mai a daidaitar yake ce masa yallaɓai, ko dai baƙo ne kai a garin? Na juyo sautin ƙaramin murmushin da ya yi kawai ba tare da ya ce komai ba. Muka iso unguwarmu ina ta yi wa mai adaidaita sahun kwatance har muka zo ƙofar gidanmu. Idona ya sako min Abba tsaye a ƙofar gida hannayensa sarƙe a baya. Ban san lokacin da na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan na kaɗe. Mutumin ya juyo yana kallo na, mai adaidaita sahun ma ya juyo. Duk da ban ga ƙwayar idon da ke cikin gilashin ba, na san dai ayar tambaya ce a cikinta dangane da furucin da na yi. Mai adaidaita sahun ya ce hajiya akwai matsala ne? Ai kuwa kamun na buɗe baki Abba ya doka min tsawa da cewa ba za ki fito ba ne? Na haɗiye dunƙulallen yawo. Mutumin ya fito ni ma na fito sai rawar jiki nake yi. Na ciro kuɗi na ba mai adaidaita sahun na wuce, zan iya cewa ina jin yadda ƙwayar ido ta manne a jikina. Muryar Abba tuni ta cika ƙofar gidan da faɗansa akan tahowar da na yi ni kaɗai. Ga layin ya yi tsit ƙarfe 9:40 a lokacin. Faɗi yake da uban dare na kamo hanya na taho ina matsayin mace. Da ba zan iya jiran Imam ɗin ba me yasa ban kira Yashe ko ya Al'amin wani ya je ya taho da ni ba? Hannu ya kawo zai bige ni na yi saurin shigewa cikin gidan. Umma ma na tsakar gida na shiga ta ce, ya zaki mana haka? Ba dole a yi miki faɗa ba? Wayarki ana ta faman kira biki ɗaga ba? Ido na a waje na ce wallahi ban ji kiran ba, na saka ta a silent. Ke fa kika ce na daina kunna waya in zan shiga mota. Abba ya shigo yana ci gaba da faɗin idan kika kuma towa ke ɗaya na rantse da Allah sai ranki ya mugun ɓaci. Kuma faɗa min gidan uban wa kika tafi. Jikina ya kama ɓari na shiga wallacewa ina faɗin Allah Abba babu inda na je. Ƙarya kike yi. In ba haka ba me ya hana ki ɗaga waya? Kin san Allah zan so ki fita aikin nan? Ba dai kin yi karatun ba kin samu na tsira da mutuncinki? To aikin ba dole ba ne, zan hana ki yin sa gaba ɗaya. Tuni na durƙusa ƙasa hawaye idona ina neman saukowa.
Mallaka. Idan aka ce mallaka, ana nufin samun kwanciyar hankali, soyayya, nutsuwa, jin daɗi a cikin zamantakewar aure. Hajiya Mira ta zo muku da sirrikan mallakoki daban-daban. Muna da sirrin mallaka mai suna Shu'umar Humra, sannan akwai hatsabibiyar mallaka, akwai mallaka mai taken raƙumi da akala. Sannan a gefe guda muna da wannan mallakar da ta yi suna kuka kuma yaba da ita, kuka ba ta lambar girma. Ita ce mallaka mai sirinji. Sannan muna da mallaka ta gaɓa 13. Sannan akwai wannan sabuwar mallakar nan da muke wa take da kwallin ƙasa. Kwalli ne amma matsi ake yi da shi, domin shi sirrinsa na ƙasa ne, a gado za ki tantance shi. Sannan muna da wannan mallakar da muke wa take da ɗan sababi. A ɓangaren wanda suke kawo mana complain cewa suna da mazaje masu hannun jarirai, mun zo muku da sirrin mallaka mai suna ATM. Shi wannan in dai ɓangaren karɓan kuɗi ne ko ta ɓangaren kasuwanci kike buƙatar ki karɓi kuɗinki kina bi bashi wato, ko kuma a'a idan kika kasa kasuwa ba a siya, za ki iya amfani da ATM. Sannan muna da wannan ruwan mai tsarki da muke wa take da hatsabibin ruwa. Shi kuma hatsabibin ruwa yana amfani ta ɓangaren karya sihiri, rashin zaman lafiya ke da mai gidanki. Wato kishiya ta sa miki hannu ta hana ki zaman lafiya da mai gidanki, ki yi amfani da hatsabibin ruwa. Sannan muna da baƙar mallaka, ita wannan ta hana zina ce, ga wanda suke da mazajen da suke fita su nemi matan waje ko kuma 'yan mata suka hana su zaman lafiya da mai gidansu, za su iya amfani da baƙar mallaka. Ita wannan ta hana zina ce. Akwai sirrikan mallakoki daban-daban, in dai ta ɓangaren gyaran zamantakewar aure ne, ki mallaki mijinki a tafin hannunki. Sannan ga masu kishiyoyi masu biye-biye, kuma muna da sirrin mallakoki da za ki ƙwato 'yancinki. Muna da magungunan ni'ima, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba, maganin rage tumbi. Muna da magungunan ni'ima iri daban-daban. Muna da maganin ƙara sha'awa. Kai, sirrika ne iri daban-daban a Mirabi Herbs. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 01 99, ko kuma 090 31 81 06 24.